بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwamitin iyayen yara da ɗalibai na Madrasatu Nurul Islam, Locust Housing Estate Bunza, na farin cikin gayyatar ɗaukacin jama'ar musulmi zuwa halartar walimar sauka da hadda Alƙur'ani mai girma na ɗalibai 70. Babban bako na musamman mai girma Matawallen Gwandu, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, gwamnan jihar Kebbi. Uban taro Alhaji Muhammad Ilyasu Bashar, mai martaba sarkin Gwandu kuma shugaban majalisar sarakunan jihar Kebbi. Shugaban taro Alhaji Dr. Muhammad Mustapha Bande MON, mai girma sarkin Bunza. Bako mai jawabi Alhaji Muhammad Magawata Alayhi Sa'in Gwandu, kwamishinan ilimi na jihar Kebbi. Mai jawabi Honorable Barrister Aminu Muhammad, ɗan majalisar mai wakiltar ƙaramar hukumar mulki ta Bunza. Mai masaukin baki Alhaji Abubakar B Umar, sarkin yaƙin Bunza, kantomar riko na ƙaramar hukumar mulkin Bunza. Manyan baƙi sun haɗar da Alhaji Muhammad Adamu Aliero, garkuwan Gwandu, sanatan Kebbi ta tsakiya, Alhaji Abubakar Cika Malamu San, mai girma ministan shari'a na ƙasa, sai Alhaji Muhammad Yakubu Rilisco, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar birnin Kebbi Karko da Bunza, tare da Alhaji Faruku Yara Inabo, jagaban Gwandu, PA na mai girma gwamnan jihar Kebbi. Mai gabatarwa Alhaji Malami Jabbi Bunza. Za a gudanar da wannan gagarumar walimar sauka da hadda Alkur'ani mai girma na ɗalibai 70 na Madrasatu Nurul Islam da ke Locust a garin Bunza ranar Lahadi 30 ga watan Janairun nan na shekarar 2022 a harabar makarantar da ke Locust Area cikin garin Bunza da misalin ƙarfe 9 na safe. Allah ya bada ikon zuwa, amin summa amin, kuma a yi taron walimar saukar lafiya kare lafiya, amin summa amin. Sanarwa daga babban kwamitin shirye-shirye.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.